Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakinsu ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuma mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga haƙƙin nasa. Basiru Ibrahim Garu.
Sunana Nura Garba. Masu sauraro, barkamu da wannan rana ta Juma'a.
To Nura, barka da Juma'a, ya kuma hali da ɗabi'u irin na mutana?
Alhamdulillah, ya iya cewa al'amura irin na siyasa na ci gaba da ɗaukar ɗumi a jihar Jigawa. Yau ma dai ba nisa za mu makasan gwamnan jihar Jigawa na ci gaba da ziyarar ƙananan hukumi a ƙarƙashin shirin nan na gwamnati domin al'umma.
Nura, zagaye ne da ake domin ganin kuturin nawa da kuma yanda su shugabannin ke ci gaba da jan akalar waɗanda suka zaɓe su.
Wanda a wannan rana ma muka karɓi mai ba gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi na ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu, Alhaji Bashir Ibrahim Mango, mai lakabin gwamnan matasa.
Mai girma gwamnan jihar Jigawa ranar 23 ga wata zai dira karamar hukumar Birnin Kudu domin ganawa da 'ya'yansa, jikaninsa, abokansa, iyayensa a wannan karamar hukuma mai ɗimbin tarin albarka, ba don komai ba don wani program da aka kirkiro mai suna Gwamnati da Al'umma. Mutanen Birnin Kudu, kamar yadda na samu da da'a da ladabi da biyayya, don Allah don Annabi kar a gaza, a yi haƙuri a fito a tari mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi FC, da karamci da mutunci da daraja da kima, tare da ganin sa a cikin farin ciki, ba don komai ba don irin abubuwan da yake mana alkhairi ga mu 'ya'yan talakawa. JT, J Agro, J Health, J J J wadda ba su karbu ba na ayyukan abin alkhairi ga jihar Jigawa, musamman mu ɗan karamar ko Birnin Kudu da ya wadata da mukamai iri-iri sama da mutum 30 tun da kan SSG. Allah Ubangiji ya sa kamar da alkhairi, Allah ya shiga al'amuransa, Allah ya sa wannan taro lafiya kuma a gama lafiya. Mutanen Birnin Kudu, mun san ku da ladabi da biyayya. Don Allah ina kira musamman matasa maza da mata, a tare mai girma gwamna cikin da'a, a dawo a raka mai girma gwamna cikin da'a, a ladabi da biyayya, a gobe umarni na abin da ya kawo mai girma gwamna zuwansa har fitarsa. Allah ya saka da alkhairi. Muna kira kuma abu doka da oda kamar da baka sani mu masu da'a.
Bashir Ibrahim Mango kenan, mai bai gwamna shawara. To sai dai wannan na zuwa ne fa lokacin da wasu 'ya'yan jam'iyyar APC a karamar hukumar Birnin Kudin ke kira ga gwamnatin cewa ya kamata kar a yi wannan taro a wani tsukakken gu, a kai shi gun da al'umma za su tofa albarkacin bakin su. Ga kalaman Malam Abba.
Muna kira ga mai girma gwamna, don Allah don Annabi, mun samu labari taron nan za a yi shi a wani keɓaɓɓen waje ne. To magana ta gaskiya, Birnin Kudu babban gari ne, Birnin Kudu babban gari ne. Saboda muna buƙatar a fito da taron nan a yi shi a filin 'yan sanda, saboda filin 'yan sanda nan ne yake da tsaro, nan ne yake da isasshen fili da za a yi taron nan, domin jama'a za su taru, za su zo ganin mai girma gwamna, mai girma gwamna zai ga jama'ansa. Sakamakon cewa wannan taro ne aka yi domin al'umma, domin a sada zumunci. Saboda haka idan aka ce za a yi shi a keɓaɓɓen waje, to magana ta gaskiya za a samu turar reniya. Don Allah don Annabi, Your Excellency, ba don mun isa ba, ba don mun kai ba, taron nan don Allah in don al'umma za a yi, a yi kira ga kwamiti na wannan taron su fito a yi taron nan a filin 'yan sanda, sakamakon cewa filin 'yan sanda da akwai tsaro a wajen, akwai security. Ko da taro za a yi na campaign, na buɗe campaign ko na rufe shi, a nan ake yi, a nan ya kamata a fito a yi domin al'umma su zo. Saboda don Allah mai girma Your Excellency, muna roƙonka da a ja hankalin kwamiti su fito wannan waje a yi taron nan a fili domin al'umma yawa. Saboda haka akwai wani, kamar muna tunanin akwai wani ɗan kulle-kulle da ake yi, wadda mu a yadda muka fahimta akwai wani kulle-kulle da ake wanda ba a so wasu abubuwa su fito. To amma idan aka fito aka yi shi a wannan waje, in Allah yadda ba za a samu wani turare ne ba, za a samu security, kuma za a yi taro lafiya a gama shi lafiya.
Kalaman Malam Abban kusan na kamanceceniya da na Yakubu Abba Waza, wanda shi kuma ke ƙara miƙa sako kan wannan taro, wanda ya ce cewa akwai buƙatar fa a la'akari da wasu daga cikin muhimman abubuwa.
Muna lale marhaba da zuwa mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi FCA, ƙaramar hukumar mu ta Birnin Kudu a gari mai alfarma. Tabbas al'umma mazaɓu 11, mai girma gwamna, kowa yana shauƙin Allah ya kai mu ranar Lahadi su zo su ga ubansu, kai ma ka ga 'ya'yanka. Mai girma gwamna, abin da muke magana a nan shine, mai girma gwamna, wannan program da aka tsaro na gwamnati da jama'a, an yi a garin Auyo, an yi a garin Baba.
Kuma Ubangiji Allah zai sa a yi a garin Birnin Kudu ranar Lahadi. Mai girma gwamna, mu abin da muke magana a kai a nan shine an ma nuna mana cewa za a yi wannan taro a ɗan wani akurki da ake kira Dus. Ni abin da nake gani, mai girma gwamna Malam Umar na Dan Mode, ba yanda za a ce malam zai zo Birnin Kudu a kai taro wannan akurkin, su wane ne za su yi ga abin da za a haɗa mazaɓu 11 a ce an je an kai wannan taro akurki, a dawo gwanda ake ƙaddamar da ko karkare kamfen na gwamna, a dawo wannan guri filin 'yan sanda, ga tsaro a wurin nan, ga kuma fili yadda dukkanin al'umma daga ƙauyuka za su zo su sannan su ga dukkanin abin da ake gudanarwa a wannan lokacin. Wannan shine mu abin da muke so a yi mana. Magana ta biyu a nan ita ce an zaɓi wasu tsirarin mutane ana ba su naira 5,000 5,000. To wannan naira 5,000 5,000 da ake yi, kar a faɗi gaskiya, ina ta mutanen karkara? Mutanen karkara ina nasu kuɗin? Wane ne zai ba su wannan 5,000 5,000?
Turkashi Yakubu Abuwa kenan daga jam'iyyar APC. Nura, mu koma ƙungiyar sojojin baka inda muka karɓi bakuncin Bello Garba Aliyu mai lakabin Wali Garu.
To mu fa a kullum idan aka gan mu zuwa muka yi yaba mai girma gwamnan jihar Jigawa, musamman yadda yake ayyukan alkhairi a faɗin jihar Jigawa. Yadda muka ga mai girma gwamna babu dare babu rana, kullum burinsa shine ta ya za a inganta rayuwar al'ummar jihar Jigawa. Hakan ta sa mai girma gwamna a koda yaushe fita yake domin ya tabbatar da cewa an inganta rayuwar al'ummar jihar Jigawa, musamman wajen samarwa da al'ummar jihar Jigawa ababen more rayuwa. A sati da ya gabata muna ta zagawa muna ganin ayyukan alkhairi da ake, domin aikin asibitoci suna tafiya a faɗin ƙananan a faɗin mazaɓu na faɗin jihar Jigawa. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne, kuma 'yan kwangila suna tafi da aikinsu yadda ya kamata. Hakan ta sa muka ƙara ganowa mai girma gwamna yana wani muhimmin aiki a faɗin jihar Jigawa. Wannan aikin zai matuƙar samarwa al'umma aikin yi, kuma zai tabbatar da cewa an ƙara samun ingantaccen tsaro musamman a birnin Dutse da ma ƙaramar hukumar.
Wani zai ce a matsayinsa na gwamna zaɓaɓɓe da kuka aminta, ai ba abin yaba ba ne a gaina irin wannan aiki.
Akwai wani aiki mai amfani mai muhimmanci ga al'umma, musamman yawa mutanen da suke mu'amala da titin Shuwari zuwa Kyawa zuwa Dutse. Wannan titi mai girma gwamna ya sahale ana ɗaura mata sola, kuma wannan aiki yana tafiya yadda ya kamata. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Hakan ta sa idan ka shiga cikin sakatariya akwai kwalabata da ake wannan ya tafi cikin Dan Masara, wannan ake da yakinin cewa za a ja ruwan wannan yanki zuwa wani dam da za a gabatar da shi. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne. Hakan ta sa al'umma suke ta zuwa suna yi wa mai girma gwamna da fifi domin ayyukan alkhairi da yake musu babu dare babu rana, ta sa suke mai girma gwamna godiya. Hakan ta sa muke ƙara kiran al'umma musamman 'yan yankin Jigawa Santaral su fito su nuna mai girma gwamna goyon bayan su, musamman ranar Lahadi da za mu je karamar hukumar Birnin Kudu.
Alhaji Bello Garba Aliyu mai lakabin Wali Garu kenan.
Sai dai wannan na zuwa lokacin da su ma mabiya jam'iyyar PDP irin su Ali Usama, wanda ba kasafai yakan gaza lau ba sai ya tsinka, ya shigo shi ma domin taka rawar siyasar sa hadda digilgile a jam'iyyarsa ta PDP.
Malam Umar na Madidan Modi, tiritiri da kake da al'umma sai dai mu ce Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan a matsayina dan jam'iyyar adawa, gyararren dan jam'iyyar PDP, ina so Malam Umar na Madidan Modi zan baka yawara. A karamar hukumar Birnin Kudu kana da jajirtaccen wani mutum, ma'ana Muhammad Uba, ciyaman na karamar hukumar Birnin Kudu, wanda a lokacin da wasu mutane suka zo suke kuwan ɗinsa a kwana 100 suna ba su yi musu daidai ba. Daidai lokacin da mu kuma 'yan adawa, duk da adawa muke yi, muka zo muka yaba wannan bawan Allah muka ce ai daidai a karamar hukumar Birnin Kudu. Kokarin da kai Umar Malam, Allah ya saka ba da alkhairi. Sai dai kuma akwai wata baya. Mai girma gwamna, zan tunatar da kai a karamar hukumar Birnin Kudu baka da sanata, mu yan PDP mun ƙwace. A karamar hukumar Birnin Kudu baka da rep, mu yan PDP mun ƙwace. A karamar hukumar baka da dan majalisar jiha. To wannan yan jam'iyyar PDP da muka ƙwace wayannan kujerun guda uku, duk da ba su da wani amfani a gare mu, dumama kujera ne da su kwandama babu, da naku ne ma suke kai da yafi. Ina so in sanar da kai duk wayannan mutanen tiritirin su yana boyon shugaban karamar hukumar Birnin Kudu. Tunda kaga ba ku da wayannan kujerun, to dole ne ya haɗu da aiki. Shi yasa na ga ya kamata a lokal gama 27 da muke da ita kaiwa wannan bawan Allah riko na kyamkyam, domin Jigawa State shalkwatar ainihin siyasa a Birnin Kudu local government take. In ka samu Birnin Kudu ko ma kai kwanciyar ka. Sannan ko baya da wannan akwai wani bawan Allah da yanzu karamar hukumar Birnin Kudu boji suke yayin sa, shine Suleiman Dawu. Wannan bawan Allah Suleiman Dawu, saboda ayyukan da yayi da wannan bawan Allah ciyaman na karamar hukumar Birnin Kudu, tabbatar muku ba dan wayannan ba mu yan Birnin Kudu local government sai mu ce wannan mulkin wasan irin wanda ake ba. Amma shi wannan gayi ciyaman ne ya ware yana aiki, wannan ba zaɓa sa muka yi ba, iya baki ƙoƙarin sa yana karamar hukumar Birnin Kudu, wanda shine ya gwangwaje mai girma hakimin Birnin Kudu da mota, wanda muke kira da ciyaman na karamar hukumar Birnin Kudu, dan Allah daga nan zuwa karamar sallah ka saya mai girma liman mota, ba don kai saboda sallar idi da ita. Mai girma gwamnan jihar Jigawa, Birnin Kudu ka tsaya kula ita yadda ya kamata, ba don kai saboda in ka samu Birnin Kudu magana ta kare. Sannan ni Ali Usama na so sanar da kai cewa wannan Sula Dawun a karamar hukumar Birnin Kudu, wallahi nasararsa nasarar ka ce, ba don kai saboda shine zai haɗa ɗan jam'iyyar APC da ɗan jam'iyyar PDP, kowa zai yi kamar yadda muka tattaro muka yi Muhammad Uba.
Ali Usama ɗan jam'iyyar PDP kenan daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Wannan na zuwa ne lokacin da Yahaya Harka daga jam'iyyar ta PDP shi ma ke mai da martani kan siyasar sanatan Jigawa ta Tsakiya.
In dai ka ce Zanna ya ci taliyar ƙarshe a wannan mulkin da yake wa al'umma, kana tunanin abin da yake kawo wa mutane na katsakin arziki ne baka so? In dai ka ce Zanna ba zai ƙara komawa sanata ba, kana tunanin cewa wannan kyakkyawan zaɓen da muka yi ya maye mana gurbin baya baka so 'yan Jigawa Santaral su ci gaba da amfana? To abin da nake so in tabbatar maka, mu dai 'yan Jigawa Santaral mun gamsu da mulkin Zanna, kuma 'yan Jigawa Santaral sun yarda cewa Zanna ba irin wakilin baya bane.
Amma Harka da kuke irin waɗannan maganganu, kamar waɗannan irin abubuwa ka dogara da shi da zaka ce bana tafi bara?
Tabbatar maka, mu abin da muke so mu ci gaba da gaya wa mutane shine Zanna a gurin al'ummar jihar Jigawa alkhairi ne, ba iya 'yan Jigawa Santaral ba, kuma duk ɗan Jigawa Santaral ya yarda cewa bai taɓa tura wakili irin Zanna ba. Dan haka muke ci gaba da gaya wa mutane, mutukar kana tunanin cewa waɗannan maganganun da kake yi su za su sa gwamnan jihar Jigawa ya yarda cewa Sabo na Kudu APC yake yi, su za su sa 'yan Jigawa Santaral su yarda cewa Sabo na Kudu zai iya komawa ya wakilce su, ka daina wannan maganganun. Domin mu abin da muke faɗa a har kullum shine muna so mu tura wakilin da ya yarda cewa mutane ne suka zaɓe shi. Ba za mu yadda mutane suke zuwa suna amfani da damar su wajen ƙoƙarin haɗa mutum mai mutunci da mutanen da suka zaɓe shi ba. Don haka muke gaya muku ba za mu yarda ba, kuma 'yan Jigawa Santaral sun yarda cewa Zanna yana sauke wakilci, yana yin iya bakin ƙoƙarinsa, kuma idan ɗan Jigawa Santaral bai taɓa yin dana sani ba to ya kada Zanna, domin Zanna ina mai tabbatar muku zama daram.
Ya Harka kenan daga jam'iyyar PDP.
Nura, ba kasafai ɗan siyasa kan yi magana baka ji abokin burminsa a siyasance ya mai da martani ba. Ga Abba Zuri shi ma daga jam'iyyar ta APC.
Na zo in ƙara jan hankalin al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudu, domin in Allah ya kai mu ranar Lahadi, mai girma gwamna zai zo ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Ka tafi la sarkin aiki, ina zaka aiki, daga ina kake aiki? To muna gayyata kowa da kowa ta bakin mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Birnin Kudu, da kuma mai girma sakataren gwamnati Malam Bala Ibrahim Mansa, da kuma mai girma Sata Sa Muhammad na Kudu, da kuma jam'iyyar APC ta ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Ana gayyata kowa da kowa, samari da 'yan mata, dattawa, a fito karɓar mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi. Ka tafi la sarkin aiki. Sannan ina ƙara kira da shi wancan mutum da ɗan uwana wanda ya zo yake magana akan mai girma Sata Samu Muhammad na Kudu. To Sata Samu Muhammad na Kudu ba kujera, duk sati zai zo jihar Jigawa ko sati 2, in an yi ta'aziyya za ka gaihi, in magana ce ta ɗaurin aure za ka gaihi, in taro ne za ka gaihi. Amma ina so in ji wancan sata ɗan ba ƙara da yake cewa shi da kansa yake cewa za su yi masa recall. A'a, to ya aka kuma abin ya zama haka? Su suke cewa baya zuwa sauran jama'a, in an kira shi a waya baya ɗagawa, in sun matas baya dubawa. To yau kuma shi ne ya zo yake faɗa haka, saboda to mun yadda ka je ka ci kasuwa kai ciniki, amma mat ne ka tari yan ka samu yan wasa, ka samu lamba 9 da kuma lamba 10. Mu mun san amfanin Sanata Sa Muhammad na Kudu, dattawa sun san amfaninsa, samari sun san amfaninsa, mata na Jigawa Santaral sun san amfaninsa, domin wa'annan mutanen kafintoci sun san amfaninsa, bakanikai sun san amfaninsa, injiniyoyi sun san amfaninsa, samari da su gama karatu a basu ofa sun san amfanin mai girma Sata Sa Muhammad na Kudu. Amma yau kai saboda ka ɗauko wani talle, to ba mu hana ka cin kasuwa ba, amma muna so ka tanadi 'yan wasa, ka zo ka gaya mana wancan sanatan naku dan ba ƙara daga Abuja sai Kaduna, ka zo ka gaya mana me yayi a Jigawa Santarar. Yau ɗan PDP ne ke kuka da wannan mai sanatan nasu ɗan ba ƙara. Yau duk inda ka ji ɗan PDP baɗi yake baba baba na Kudu ka dawo.
Abazari mai rubutun lamba kenan daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Nura, tunda muna batun turka-turka ne irin na siyasa da mai da martani, mu je karamar hukumar Ringim domin ɗauko kalaman Haruna Usman Sintilmawa.
Kamar ya sanata Babangida Hussein Walin Kazaure ka ce wai bai yi wa Ringim aiki ba, to ba kai mar adalci ba. Da farko, daga cikin ayyukan da bai girma dusu sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure ya yi wa Ringim, ya mata aiki sama da guda 14, wadda kuɗinsa ya ta sama da naira biliyan 1 da miliyan 465. Daga cikin ayyukan akwai aikin sabunta makarantar Unity Ringim tun lokacin iya PS. Akwai sabunta masallacin gidan mai martaba.
Sarkin Ringim. Akwai aikin Open University wadda muka sa mata miliyan 100, za mu ƙara mata naira miliyan 50. Akwai aikin sola mai amfani da hasken rana a garin Kagadama. Akwai aikin sola mai amfani da hasken rana a garin Kwattawa gari. Akwai sola mai aiki da hasken rana a garin Gabarin Tsohuwa. Akwai aikin wannan sola hima a garin Gabarin Sabuwa. Akwai aikin sola a garin Sintilmawa. Akwai aikin sola a garin Tsungur gari. Akwai kuma tuƙa-tuƙa da muka yi a makarantar Gwani Sagir Islamiyya da ke garin Ringim. Akwai aikin tuƙa-tuƙa shi ma da muka yi a garin Dabi. Akwai solar street light da muka yi a Legal Sari a garin Ringim. Akwai kuma a stadium wanda aka samar kuɗi naira miliyan 400 a phase 1, za a ƙara sa miliyan 400 a phase 2. Wannan shi wannan aikin on the process ne. Akwai kuma aikin saukar da wutar lantarki a garin Ringim wanda 312 da ya wuce Gagarawa, wadda za a datse a cikin Unity Ringim a sauke. Wannan su ne manya-manyan capital project wanda duk sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure ya yi wa Ringim kuma yake wa Ringim. Amma ka dubi garin Ringim ka ce wai ba a yi wa Ringim aiki ba, wannan magana ta san rai. Kuma mu aikin mu shine hujjar mu. Batun ka zo ka bata mutum ko ka gaya mar magana da bata dace ba ko kai rai mutunci, mu ba haka distinguished sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure ya koyar da mu ba. Saboda haka ina gaya Umar Gulansa, raɗaɗin rashin sanata ne da ya a jikinsa yake magagi irin na mutuwa amma irin ta siyasa. Raini ne ma Malam Basiru ka haɗa distinguished sanata Alhaji Babangida Hussein Walin Kazaure da tsohon sanatan mu.
Haruna Usman Santulmawa, sarkin yaƙin hayin kogin Ringim daga jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Ringim.
Daga jam'iyyar PDP ƙaramar hukumar Birnin Kudu kuwa, Najib Abdullahi mai lakabin Lasdon ne ya zo ɗauke da kira ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa da shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa kan ya kai musu ɗauki.
Na zo shigar da ƙorafina ga Umar Namadi Dan Modi, adalin gwamna. Akwai wani ɗan majalisa wanda kuke tuka al'amuran gwamnati da shi a yanzu haka a zauren majalisa. Ya kai mu an mana certificate na mahaukata, bacin kuma da hankalinmu. A yanzu haka mu mahaukata ne a takarda, amma a zahirance da hankalinmu. A bisa alƙawarruka guda uku da ya yi mana, wanda ya ce da mu zai sama mana aiki a FMC, Federal Medical Center, zai siya mana mashina wanda za mu ciyar da iyalanmu da kuma iyayenmu. Kan cewar idan lokacin zaɓe za mu gudanar da aikin da yake so. To mun gudanar marfa da aikin nan da yake so, ya ci bana shekara 2 kenan ya watsar da mu, ba mu san inda ya yi ba. Don haka ina neman agajin gaggawa ga speaker na Jigawa na zauren wannan majalisa. Ina neman taimako ga kwamishinan shari'a da ya ga wannan al'amari namu. Ni maraya ne, ba ni da kowa, ba ni da gatan komai. Idan mun nemi abu a gurinsa ko kuma mun nemi agajinsa ba zai yi ba. Don haka ina neman human right da ta shigo, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ta duba wannan al'amari nawa a bisa wannan certificate da ke hannuna. Kuma da izinin Ubangiji, idan Allah ya kai mu rana ita yau, zan zo na bayyana wane ne shi, sakamakon ana tuka wannan gwamnati da shi dan majalisa ne. Don haka mu muna neman manya da ke Jigawa a taimaka mana. Muna cikin kadamin da ya kahe mana rayuwa, ba mu san yanzu menene makomar mu ba. Da izinin Ubangiji, rana ita yau zan bayyana gundarin magana.
Gashi Najib Lasdon kenan, mai lakabin mai fikira na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Daga wannan batu, ka san a iya cewa harkokin siyasa wasu kira za su yayin da wasu kuma faɗakarwa. Akwai Abubakar Abdulhadi Mamaina wanda ya zo domin ƙarin haske kan wasu kalamai na jan hankali da yi wa 'yan siyasa.
Ni ba ɗan siyasa ba ne. To amma me ai shawara na bayar. Gyara kayanka kuwa bai zamo sauke mu riba ba. Saboda haka bai kamata a ce muna yin makauniyar siyasa. Yanzu misali da aka yi wannan taron, mutane da su gane kan wannan maganar da shi wannan ban Allah ya faɗa, ya ce musu wa'ansu maƙiya Allah. Haba dan Allah, mu tsaya mu duba maganar mu kafin mu tona maganar mu. In muka tona ta sai mu faɗe ta. To amma ba mu tona ta ba sai mu faɗe ta mu ce mutane maƙiya Allah. Na tambaya shi wannan wanda ya ya ce a tambaye ni, ni dan siyasa ne, in zai iya bani ansa game da maganar da na faɗa maƙiya Allah. Eh, a faɗa in tambaya ne kuma na faɗa na ce ni ilimi na bai kai ba. Kuma me, tunda ilimi na bai kai ba, ina tambaya, shin faɗin hakan ya cancanta? Don kuna mu'amala da mutum ka ce min maƙiyin Allah? Ina tambaya dan Allah a faɗa mu. Kuma zan iya faɗin yawancin 'yan siyasar Jigawa gaba ɗansu na yi jam'i, gaba ɗansu yawancinsu da sun san ma'anar wannan maganar a ce ma kai maƙiyin Allah ne, babu yadda za a yi kai shiru.
Abubakar Abdulhadi Bamaina kenan. Shi kuwa Sunusi Tayu Sabon Ango.
A jam'iyyar APC, kalaman lale marhabin yake ga wakilin Gwaran, Honorable Yusuf Shitu Galambi, bisa shigowa jam'iyyar APC.
Muna mar fatan alkhairi Alhaji Yusuf Shitu Galambi a Jawan Dutse, garkuwar Gwaran Local Government. A zo a taimaki kowa, wanda baya so ma ka taimake shi, wanda baya ƙaunar ka taimake shi.
Shi Ajawan me?
Ajawa to ai yana ANPP, bai fasa taimakon NPDP ba, bai fasa taimakon NAPC ba, ballantana yanzu ya dawo APC. Kuma muna yi wa mai girma gwamna fata na fatan alkhairi akan wannan abu na Alhaji Yusuf Shitu Galamba a Jawan Dutse. Mun naddawarsa APC ya shigo yanzu Emirate ɗin Dutse, yanzu ba shi ba. Mai girma gwamna, ka koma kai kwanciyar ka. Alhaji Yusuf Shitu Galamba a Jawan Dutse, duk abin da kake buƙata Emirate ɗin Dutse babu, saboda ka jagorar ƙaramar hukumar Gwaran ya shigo, ba ka da wani haufi. Gwaran ko ba ka da komai, ko ka je Gwaran kamfiyar ko kar ka je, saboda irin wannan ayyukan da kake an gama ma.
Amma Sunusi Tayo, karfa kai ɓarar da baka, kana ganin jam'iyyar APC da mutane ma suke cewa sun gaji da ita, ko kuma yanzu ne ma kuka shigo?
To ai ba ita ake gajiya da ita ba, duk wanda bai kyautata ba shine ake gajiya da shi. Yanzu zaɓaɓɓu nawa ne da mu a Gwaran wanda ba sa taimakon jama'a? Masu mukami nawa aka biyo a Gwaran ba sa taimakon jama'a? Sai mutumin nan fashi kaɗai, Alhaji Yusuf Shitu Galambun nan, shine ruwa shine langa. Allah ji kan baban mu Bello mai tama Yusuf, tun da ya mutu in banda bawan Allah na Alhaji Yusuf Shitu Galambi ya zo ya riƙe mana karamar hukumar Gwaran, ba dan PDP ba, dan APGA ba, dan AMP ba, dan APC. To shi isa mai girma gwamna, mutumin nan ya shigo APC, ka tsaya ka riƙe shi hannu biyu.
Sunusi Tayu kenan daga ƙaramar hukumar Gwaram.
Nura, da haka mu koma siyasar 'yan ƙungiyoyi domin leƙa ofishin shugaban ƙungiyar dillalan filaye da gidaje ta nan jihar Jigawa, Suleiman Ibrahim Bakin Jeji.
Wanda a wannan rana ya tallafa wa al'ummar garin Kandi da kuɗi naira 40,000 bisa siyan pipe na ruwa da za su yi. Har ma jagoran wannan tafiya Sani Kanya Kandi yake godiya a madadin 'yan wannan tawaga.
Muna godiya ga abin da ciyama ya mana na shugaban dillalai, domin mun zo neman alfarmar sayan pipe kuma ya ba mu gudunmuwa ta sayan pipe kamar yadda ya kamata, pipe na ruwa. Muna godiya 100%. Ubangiji Allah saka mana da alkhairi, Ubangiji Allah ji kan mahaifa.
Kamar nawa ba?
Ya ba mu 40,000. Ubangiji Allah saka mana da alkhairi.
Kamar tun da farko wasu zai ga cewar ba ɗaya daga cikin zababbu ko na ɗadu ba ne ba, kamar me yasa kuka ga?
Yawwa, mu wannan mun zo mun roƙa ne ba tare da mun san wani shugaba ne a cikin siyasa ba, amma dai saboda gudunmuwar da yake wa jama'a. Saboda haka muna ji a rediyo ana ta faɗa, ni ne na umarci unguwarmu na ce mu ma mu tashi mu je don mu roƙo, in Allah ya taimake mu mana, kuma Allah ya taimake mu ya mana.
Ya kuka je?
Sai muka ji daɗi. Ubangiji kuma Allah ji kan ma'aifa, Allah saka da alkhairi.
Bayan kalaman Sani Kanya Kandin, shi ma Sa'adu Kandi ya miƙa godiya a madadin waɗanda suka amfana da wannan tallafi.
Mutanen garin Kandi sun zo gurin shugaban dillalai neman alfarma ta pipe da suke so su ƙarasa da shi unguwarsu, kuma wannan abu da ciyama yake ba farau ba ne. Mu muna gani kullum abin da yake yi, sai dai Allah saka mar da alheri, Allah ya ɗaukaka shi, Allah kuma ya sa ya ɗau rabon gidan aljanna yake.
A matsayinsa na mazaɓar ka ta Kuɗai, ya kaji da wannan abubuwa da yake?
A wannan abu da yake yi ani ya kankaro ni sosai a mazaɓar Kuɗe, domin mutanen mu suna zuwa ana taimaka musu, mara lafiya, masu larura haka, aure ko wasu abubuwa irin makamanta irin wannan. Duk wanda ya sako mu gaba ya ce a zo a taimaka, to insha Allah yana yin iya bakin ƙoƙarinsa.
Sa'adu Kandi kenan, shugaban mazaɓar Kuɗe a jam'iyyar APC.
Shi ma shugaban ƙungiyar dillalan filaye da gidajen ya ce ƙofarsa a buɗe take.
Wannan mutane da suka zo daga mazaɓar mu ta Kuɗai daga garin Kandi, muna muku marhaba. Kuma wannan abu da na ɗan taimaka na ba dan aje a taimaka ba farau bane. Kuma in Allah da koda wani abu ne ya tashi, muna ready din da za a zo a taimaki kuma wane ne a cikin mazaɓar nan, ba ma mazaɓar ba, a Dutse Local Gamma. Duk mutumin da ya tashi, in Allah da dai wani abu ne na larura irin wannan, tunda wannan ya zama larura, in Allah da za mu taimake shi. Muna godiya, Allah Ubangiji saka da alkhairi. Kuma abin da nake fata don Allah, cikin garin Kandi a tsaya a jajance lokacin zaɓe ya zo. Jam'iyyar nan ta APC ita ce take mana aiki, ya kamata kada a samu wani mura gurbu wanda zai zo bata mana mazaɓa. Muna nan kuma mun jajirce tunda gwamna ya zo yana mana wannan aiki. To ina so duk mutumin da ya taso muku guri ko kuma da wata jam'iyya ko kuma abin nan, ku take shi. In wani abu ne ya tashi na wani taimako, ba ku da wata matsala, ku zo nan zan taimake ku. Duk abin da ya tashi a mazaɓar Kuɗai daga 500,000 a kan bin da ya kai miliyan 1, in Allah ya ina fatan in Allah da zan yi shi.
Shugaban ƙungiyar dillalan filaye da gidaje ta ƙasa reshen jihar Jigawa, Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jiji.
Nura, da haka mu koma jam'iyyar PDP domin ɗauko kalaman Muhammad Mai Ruwa, shugaban ƙungiyar Wayo Naƙi na jam'iyyar PDP, wannan ya shigo shi ma domin wani kira a siyasance.
Wannan ƙungiya ta mun ƙirƙiro ta ne saboda tsarin yadda ake muke kwatowa talaka hakkin su da aka zalunta, kuma da wani ɓangare akan harkar siyasa. Misali, kamar lokacin da muka shiga PDP, muke PDP, mun zauna da shugaba Sule Lamido, mai girma shugaba Sule Lamido, da ƙaramin mutanen karamar kuma Taura da mutanen karamar hukumar Gwaram, muka yi bayani har ma ya gamsu, ya ce yanzu jami'a ta karu, ta zama manya-manyan yan boko da manya-manyan ofisoshi sun shiga cikinta. Tunda akwai wani, ba zan manta ba, dan Gwaram, wani tsohon wani malamin jami'a ta ABU Zaria, wanda shi ne dan takarar PDP a ƙarƙashin jami'ar PDP a nan yankin. To muka zo muka ci gaba da ƙoƙarin mu fi sabilillahi. To ashe shi tsarin na mai girma Sule Lamido, kaman abin ya bani mamaki a matsayin dan siyasa, tsohon dan siyasa wanda ya san siyasa. Muka zo mana bakin ƙoƙarin mu, kamar ita karamar kuma Taura, mafi yawancin yaran su Lamido gaba ki ɗaya ba wanda mutane suke ƙaunar su. Muka je wajen wata 6 muna aiki da kuɗin mu da ƙoƙarin muna wanke mutane, muna cewa a zo a yi, za a canja. Aka zo aka shiga zaɓe, ba ana cikin wannan zaɓe da aka samu matsala, sai aka ya tura mutanensa wannan wakilan da shi ya fi amincewa, su ya fi amincewa karamar kuma Taura. Muka yi zaɓe, aka samu kuskure a zaɓen shugaban ƙasa wanda suka wakilci PDP a hukumar zaɓe ta INEC, wanda aka rasa indan kowane ballot paper sai ka rasa an cire. Muka kira su, muka musu bayani ga halin da ake ciki. Muka kira shugaba Sule Lamido, muka masa abin da ya fito da bakinsa kawai sai ba mamaki, sai ce in za mu yi PDP mu yi, in ba za mu yi ba mu fita. Shi ya tsarin su kenan. To kaga abin da ya bani mamaki, idan aka ce kaga kenan ba ana idan a ci zaɓe ba, kaga to shine na ga cewa ya cancanta idan a Najeriya ba wata jam'iyya ta PDP, dole fa a zauna a gyara.
Shi wannan kalaman naka na neman gyara ne ko kuma dai kana yin su ne don ka faɗa duniya halin da ake ciki?
Ina yin neman gyara ne saboda ba jam'iyyar da cancanta a ita a PDP a Najeriya in ba PDP ba. Mu gyara muke so mutanen PDP su a zo haɗu baki da dan aka ga biyan buƙata.
Ai kuma gashi kullun karewa kuke, kamar yadda masu hamayya ke gani kamar kuɗin zubuzi.
Eh to ai haka suke gani, amma PDP har gobe tana da yawa, amma tana jama'a, amma gyara ne ake so a yi.
Muhammad Mai Ruwa kenan, shugaban ƙungiyar Wayo Naƙi na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Taura.
Nura, ina gani da haka zan barka da masu sauraro.
Masu sauraro, a madadin Basiru Ibrahim Garu da tallafar abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shuwaju da Sani Shafi'u Katanga da sauran injiniyan da muke aiki da su, Nura Garba sunana ke cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya.